نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdulrahman ibn Auf da ke unguwar Ƙofar Wambai a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na ranar Asabar 8 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a cikin wannan wata na azumi. Jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 30 a cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran, faɗin Allah ta'ala: yawma tajidu kullu nafsin ma amilan min khairin muhdara wa ma amilan min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wallahu ra'ufun bil ibad. Yau cikin falalar Allah da rahmarsa za mu tashi farkon aya ta 31, faɗin Allah ta'ala: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Fatan mu Allah ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, mu mana gamdakatar wajen aiki da daidai. A kafin malam ya karatu akwai magana guda biyu. Magana ta farko shine na san da yawa sun san cewa Malam Sa'id Hassan Jingir ya rasu, wanda ɗaya ne daga cikin manyan malamai na izala tun a farko, tun zamanin su Bawa Mai Shinkafa da sauransu. Malami ne da aka mai shaida da jin tsoron Allah da da'awa da karantarwa da ƙanƙan da kai. To Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwarsa, Allah maɗaukin sarki ya ji kansa ya gafarta masa, Allah ya fi masa ya sa aljanna makomarsa, zurriyarsa Allah ya albarkace ta, Allah maɗaukin sarki ya kula masa da bayansa. Na biyu, jiya bayan mun yi karatu na yi magana akan kamar harji haka, sai ne magana akan aljahilina da aljahiluna da jahula da aljahil da aljahiliyatu. Wannan uwa sai ya mun magana, ya ce su suna fa'idantuwa da wannan, amma kuma ban gama gaba ɗaya ba. To ban sani ba ko ban gama gaba ɗaya ba. In ban gama gaba ɗaya bari na maimaita. Dalilin da ya ja ni magana aya da ja cikin suratul an'am, wa in kana kabra alayka iraduhum fa in istata'ta an taftagiya nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fata'tiyahum bi aya walau sha'a Allahu lajama'ahum 'ala al-huda fala takunanna min al-jahilin. Sai na tambaya akan aljahilina guda nawa ne ko? To shine sai na ce aljahilina guda shida ne, guda biyar suna bakara. An ce bakara a yare na gardawa suna nufin izu 30 sama. In sun ce Ali Imran, ah sorry, in sun ce Nasi suna nufin kuma 30 na ƙasa da kala alam aqul lak. Na ce guda ɗaya na farko yana cikin suratu al-Baqara, faɗin Allah ta'ala: wa in qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhizuna hudwa qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Sai wannan na cikin suratu al-An'am ya ce walau sha Allahu la jama'ahum ala al-huda fala takunanna min al-jahilina. Muna gane? To daga nan akwai a cikin suratu Hud da ya ce rabbi innabni min ahli wa inna wa'daka al-haqq wa anta ahkamul hakimin qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu 'amalun ghayru salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilm inni a'iduka an takuna min al-jahilin. Ina jin akwai a cikin suratu Yusuf ko rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaida kunna asbu ilayhinna wa akun min al-jahilin. Shine na huɗu ko? To menene na biyar? Sai na shida yana cikin suratul Qasas, shine wa idza sami'u lagwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahilin. Ina jin guda ɗaya ya kwanta muku.
To sannan sai ne magana akan aljahiliyya, nace guda huɗu ne. Akwai yadunnuna billahi ghayra alhaqqi dhanna aljahiliyya, sannan akwai afa hukmal jahiliyyati yabghun. To wannan su ne a Bakara. Sai wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyati alula wa aqimna salata wa atina zakata zuwa ƙarshe. Sai kuma iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliyya. Kaga wannan su ne guda huɗu. To sai tajhaluna su ma guda huɗu, yajhaluna kuma guda ɗaya. Wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fa ataw ala qaumin ya'kuna ala asnamin lahum qalu ya musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Sai ce me? Kun qaumun tajhaluna. To wannan tajhaluna na farko, sai kuma walakin ni arakum qauman tajhaluna a cikin suratu Hud. Sanda ya ce wa ma ana bi taridil ladina amanu innakum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhaluna. To kaga guda biyu. Sai wancan innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa bal antum qaumun tajhaluna. Sai qala innamal ilmu indallah wa uballighukum ma ursiltu bihi walakinni arakum qauman tajhaluna, guda huɗu. Sai walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubla ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah walakinna aktharahum yajhaluna. Shine guda ɗaya yajhaluna. Muna gane ha? To sai aljahiluna su kuma guda biyu, mai ma'arifa akwai kuma mara ma'arifa shi kuma guda ɗaya. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Sai kul afa ghayra allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Muna gane? Hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi iz antum jahiluna. Wannan shine mara nakira. Sai wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula, shi ma guda ɗaya. Sai kuma can wannan kamman tilka da suke cewa, ka san gardi ya ce kamman tilka, wai kai jahili ne kenan. Saboda yahsabuhumul jahilu agniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. To ina jin waɗannan su ne abubuwan da suke da alaka da kalma aljahil a cikin Alqur'ani. Ina jin guda ɗaya muka tsallake a cikin wancan mai guda shida ko? Na faɗi na Suratul Baqara, na faɗi na Suratu Al'an'am, yau sai na A'raf muka tsallake, shine khudhul afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilina. Kaga ya zama guda shida daidai. Allah ta'ala ya samu dace. Shi wannan ilimi ne da yake da amfani, amma ba inda zaka same sai ka je gurin wanda suke karatu da allo, aran momi gardawa, a nan ake samu. Zai taimaka ma wajen riƙe Qur'ani yadda ya kamata. Zai taimaka ma su duk lissafin komai sun san shi. Su ce ma kajjin, su ce ma yabshin, su ce ma baddin, su ce ma kaza, duk wannan lissafi ne a wajen su. Kuma ilimi ne wanda ga yana inkarin sa bai dan taba koya ba ne. In ka dan taba koya ba yadda za a kai inkari, saboda ilimi ne da yake da amfani sosai, kuma ɗaliban Alkur'ani bai kamata su yi wasa da shi ba. Kuma ku yi shi tun kuna da ƙuruciya, saboda in lokacin ƙuruciya ya wuce, gwagwarmaya ta yawa, ba za a iya tsayawa ana irin wannan abubuwan ba. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Nam Allah Tabaraka wa ta'ala, bayan Nasara Najran sun yi da'awar cewa ai su ma suna san Allah. Wasu malaman suka ce a'a, da Yahudawa ne da Nasarawa suka yi da'awar suna san Allah. Da suka ce lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Suka ce ba wanda zai shiga aljanna in Yahuda sai wanda yake ba Yahudi. Nasara ma suka fi wannan. Wanda gurin Allah ya ce wakalatul yahudu wan nasara. Yahuda da Nasara suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Mu ne ƴaƴan Allah, mu Allah yake so. Kaga tunda suka yi da'awar Allah yana son su, to su ma suna son Allah kenan. To shine sai Allah ya saukar da wannan ayar dan yayi testing Duk wanda zai ce yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko yana son Allah, to Allah ya sanya wannan aya ta zama mai hukunci a kanka. Alamar kana son Allah to shine Allah zai faɗa yanzu. Allah ce kul, gaya musu ya kai wannan manzo mai girma, in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah haqqan, da gaske da gaske kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni. Malamai suka ce ku bi ni shine ittabi'u sunnati, ku bi sunnata. In dai da gaske ne kuna son Allah, to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukumullah, sai Allah madaukin sarki ya so ku, wa yaghfir lakum, kuma Allah ta'ala ya gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne subhanahu wataala. Ma'ana Allah madaukin sarki abin da ya tabbatar a nan shine duk wanda yake da'awar yana son Allah, to alamar da za ta tabbatar da cewa kana son Allah, alama ta zahiri, shine biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Allah ya ce in dai da gaske ne kuna son Allah, to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa wanda ya rubuta tafsirin Ad-Durru Thamin, wanda ya rubuta tafsirin Ad-Durru Thamin min kalamil mufassirin, wanda shine Tamir Majdi Al-Maghazi, yake cewa wa hadhihi al-ayatul karimatu, ya ce wannan ayan mai girma, hakimatun, to fa tana yin hukunci ne ala kulli man idda'a mahabbatallah, ga duk wanda yayi da'awar cewa yana son Allah, to ya sani wannan ayar hukunci take. Ta yaya take yin hukunci? Shine idan an duba an ga yana bin sunna, yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to da gaske ne yana son Allah. Mun gane ko? Wannan shine hukuncin da take yi kenan. Tana hukunta duk wanda ya ce yana son Allah wa laysa muttabi'an li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam muti'an lahu fi amrihi wa nahyi, sannan ya zama baya bin annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya kenan. Sannan kuma baya yin da'a a cikin umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya yin da'a a cikin umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi. To lalle wannan bawa, to wannan aya tana hukunta shi akan cewa eh, lalle ba da gaske yake ba. Fa innahu kadhibun, lalle shi din maƙaryaci ne, tunda ya ce yana son Allah amma baya bin annabi, baya bin sa a cikin inda ya ce yayi da inda ya ce ya bari. Sai ya ce fa innahu kadhibun fi da'awahu, wannan tataccen maƙaryaci ne a cikin da'awarsa. Mana maƙaryaci ne, ba gaskiya yake faɗa ba. Muna gane ha? Hatta yutabi a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haqqal ittiba, har sai ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafi cancantar biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To wannan ayar ita ce take hukunta duk wani wanda yake da'awar cewa yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Muna gane ha? Idan mun karanta tafsirin Muhammad al-Amin Shinkiti a cikin tafsirin sa na Adwa'ul Bayani fi Idahil Qur'ani bil Qur'ani, shi ma yayi makamancin wannan magana cewa wannan ayar tana hukunci ne akan duk wanda ya ce yana ƙaunar Allah, to za a gane idan yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In baya bin manzon Allah sallama, to gaskiya baya son Allah. Dan da yana son Allah, definitely zai yadda ya zama yana daga cikin masu da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Haka idan mun kalli tafsirin Ibn Kathir, al-Imam Ibn Kathir shi ma ya bayani irin wannan. Al-Imam Ibn Kathir ya yi bayani irin wannan na cewa wannan ayar, yake cewa hadhihi al-ayatul karima hakimatun ala kulli man idda'a mahabbata rasulillahi sallallahu mahabbata Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayar tana yin hukunci karara akan duk wanda yayi da'awar ƙaunar Allah Tabaraka wa ta'ala, walaysa huwa ala tariqati wa laysa huwa ala tariqati muhammadiyya, kuma ya zama baya kan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, to kaga shi ma wannan ba gaskiya ya faɗa ba. Fa innahu kadhibun fi da'awahu fi nafsi al-amr, haƙiƙanin al'amari wannan ƙarya yake yi. Hatta yattabi ash-shar'a al-muhammadi, Har sai ya bi shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa dinan nabawi, sannan ya kuma ya bi addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi jami'i aqwalihi wa af'ali, a cikin dukkan maganganunsa da ayyukansa. Kama thabata fi sahihi, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Wannan lafazin Muslim ne. Lafazin Bukhari da Muslim ce man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya farar da wani abu a cikin al'amarin mu wannan shine musulunci, to amma masa da kansa, fa amruhu mardudun alai. In ma aikatawa yayi dai, fa amaluhu mardudun alai. Muna gane? Sai ya ce wa lihada qala, dan haka ne Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. In kun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, za ku samu sama da abin da kuka nema a gurin Allah. Sama da me? Saboda Allah zai so ku. Allah ya so ka yafi komai. Allah ya yarda da kai yafi komai. Mun karanta a tafsirin mu na baya. Shi yasa Al-Hasan al-Basri da wasu daga cikin malaman salaf suke cewa zama qaumun annahum yuhibbuna Allah, wasu mutane sun riya cewa suna son Allah, faftalahumullahu bi hadhihi al-aya, sai Allah ya jarrabe su da wannan aya cewa in dai da gaske kuna son Allah, to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Shi san Allah ba da baki ba ne. San manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai da baki ba ne, ba irin san budurwa ba ne. Yanzu budurwa zaka ce mata ai ina wato in ban ganki ba bana iya bacci. La'alla kuma sai da ka tashi daga bacci sannan ka rubuta mata. Za a kira daga ce marurun zuciyarka, amma ga maruru a gwiwa ka kasa takawa, amma ga shi a zuciya kana yawo yadda kaga dama. Muna gane ha? Maganganu da irin na yaudara da ake to bai wa Allah, bai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kana son Allah, to abin da zaka yi shine ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa wani ya ce ta'sil ilaha wa anta tudhihiru hubbaku hada la'amri fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ta'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kana saba abun bauta, amma kuma a fili kana bayyana cewa kana son shi. Yace wannan ai abu ne da hankali ba zai ɗauka ba, domin da san da kake wa Allah gaskiya ne to da ka mai da'a, saboda wanda ake so biyayya ake masa. Me yasa zaga malamai sun ce in zaka auri mace ka auri matar da take son ka, saboda mace in tana son ka za ta yi ma biyayya, in ba ta son ko ba za ta ji kunyar ta ma tutsu ba. Yala mun gane wannan? To dan haka shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama, na faɗa ba sai na maimaita ayoyin ba, shi ma alamar kana son sa shine kai masa me? Kai masa da'a. Shi yasa ya inganta hadisin Bukhari. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bacci sai ya mafarki. A cikin mafarkin sai ga mala'iku guda biyu sun zo, sai suke magana akan matsayin Annabi sallallahu alaihi da misalinsa. Aka ce menene misalin nasa? Suka ce misalin Annabi sallallahu alaihi kamar misalin mutum ne ya gina gida mai kyau, ya sa abinci na alfarma a ciki, sai ya aiko wani ya ringa gayyato mutanen da za su zo su ci. Aka ce to a fassara mafarkin. Aka ce shi wannan gidan shine gidan aljanna, shi kuma abincin shine ni'imar aljanna, shi kuma mai yin da'awar shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wanda ya amsa wa mai wannan kiran, kaga zai shiga wannan gidan, zai ci wannan abincin. Wanda ya saba mai wannan kiran ba zai shiga gidan ba balle ya ci abincin. Ma'ana in ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaka shiga gidan aljanna kuma zaka samu ni'imar aljanna. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk wanda ya gani al'umma ta za su shiga aljanna sai dai wanda yake. Qila wa man ya'ba ya rasulullah? Aka ce waye zai kiyama aikin Allah? Ya ce man ata'ani dakala aljanna wa man asani faqad aba. Muna gane ha? Shine ma'anar qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ka gaya musu ya ma'aikin Allah, in kun kasance da gaske kuna son Allah to ku bi ni, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yuhibbukum Allah, gara basa ta farko da za ku samu shine Allah zai so ku. Duk wanda Allah ya so shi kuma ba zai tabe ba. Wa yaghfir lakum, sannan Allah zai gafarta muku zunubanku saboda san da kuke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za ga ranar alkiyama Allah zai kira bawa ya ce ka aikata kaza, ya ce Allah na yi.
Ka aikata kaza, ya ce Allah na yi. Ka aikata kaza, ya ce Allah na aikata. Bawan nan sai ya ga cewa akwai waɗansu manya-manyan laifuka ma da Allah bai ambata masa ba. Sai ce ya Ubangiji, ai ina da laifuka manya-manya ban ga ka ambace su ba. Ya ce a'a, ai na sitarta kan nan a gidan lahira ba zan kama ka da su ba, kamar yadda na sitarta ka da shi a ranar alkiyama ban tona ma asiri ba. Haka Allah zai bayi. In Allah ya ce zai bi ka ɗaya bayan ɗaya ma hisabi, to ka halaka. Duk wanda aka tsananta hijabi, wannan hisabi a kansa, to za a mai azaba. To amma Allah madaukin sarki yana da yafiya. Shi yasa za ga malamai suna kawo ta kissa, wato tana nuna rufin asirin Allah. Wani bawan Allah, annan Musa da jama'arsa suka tafi. Kissar tana cikin littafin al-mashhur min ad-da'if wa ma yughni an, inda ya ce ta fuskar isnadi kissa bata inganta ba. Amma darasin da ke cikin kissar, mutanen annan Musa suka shiga cikin fari, babu ruwa, ana ta neman ruwa, suka fito roƙon ruwa. Annan Allah ya ce da annan Musa, ba zan yi wannan ruwan ba sai wani mutum a cikin al'umma ka da ya shekara 40 yana saba min ya fito. Mutumin nan yana jira ya ga wani ya fito, sai ya ga ba wanda ya fito, sai ya tabbata shi ne. Shi kuma baya so asirin sai tono. Ka san bawa yana yin laifi amma baya son asirin sai tono. To bawan Allah na sai sun ku yayi shiga cikin mayafin sai ya roki Allah, ya ce Allah ka yafe min, Allah na tuba, Allah ka rufa min asiri, Allah kar ka tozartar da ni. Kawai sai ga ruwan sama ya sauka. Annabi Musa ya ce ya Ubangiji, ka ce ba za ka yi wannan ruwan ba sai wani mutum da ya shekara 40 yana saba ma ya fito. Ya ce haba Annabi Musa, ya ce lokacin da yake saba mun ma na rufa mai asiri, balle lokacin da ya tuba zuwa gare ni. Daga nan Allah bai tona mai asiri ba, ba wanda ya gane wannan mutum. Shi yasa so ake ai ma'anar wa yaghfir lakum, ma'ana zai lulluɓe muku wannan zunuban naku, ba zai tona su ba. Me yasa kaga ana sa wannan abin garkuwar yaƙi ana kiransa da mikfar? Saboda ai lulluɓe inda za a harbe ka yake zanto cewa ba a cuce ka ba. Muna gane wato haka Allah zai lulluɓe zunuban ya yafe masu. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, rahimun mai jin kai ne subhanahu wa ta'ala. Bittiba'ikum ar-rasula yahsulu lakum hadha min barakati sifarati. In dai kuna biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai muku wannan, zai so ku kuma zai gafarta muku. In dai zaka biyayya ga manzon Allah, to Allah zai so ka kuma Allah zai gafarta ma. To kaga wannan shi yake nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da bambanci da sauran yan adam. Yanzu kai dan wani ya ma biyayya, ba Allah bai ce zai so wanda ya bi ka ba, Allah bai ce zai gafarta wanda ya bi ka ba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dan ku samu waccan soyayyar sai Allah ya ce kul ga ya musu ya ma'aikin Allah, ati'u Allah war rasula, ku bi Allah ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna gane ha? Ku bi Allah ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da nake so mu fahimta a nan, Allah iya da da'a mustaqilliya tasa. In ka rufe ido ka bi Allah to aljanna zaka. To haka manzon Allah, Allah ya bashi da'a mustaqilliya tashi. In ka rufe ido ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna zaka. To amma bayan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani mutum da ake bi sai idan abin da ya ce abi ya dace da Qur'ani, ya dace da sunna, ya dace maganar Allah, ya dace da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa za ga a cikin Qur'ani waje biyar Allah idan ya ce ya ayyuhal ladina amanu, in ya ce atiullaha sai ya ƙara maimaita kalmar ati'u, sai sa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan in ka Allah yana da da'a mustaqilliya ta sa, haka annabi yana da ita. In ka bi Allah aljanna zaka gaba ɗaya, in ka bi manzon Allah aljanna zaka. Amma bayan wannan duk wanda zaka bi sai abin da zaka bi shi akai ya dace da muradin Allah da muradin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Ibn al-Qayyim a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in ko A'lamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin ya kawo waccan ayar da ke cikin suratul Nisa, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila.
Allah ya ce ku bi Allah, sai ya ƙara mai ku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ulul amri da malamai suka fassara su ne al ulama wal umara, su ba a ce wa ati'u ulul amri ba. Me yasa? Saboda ba su da isma. Da shugabanni da malamai ba su da isma. Amma duk abin da Allah ya faɗa daidai ne, duk abin da manzo Allah ya faɗa kan addini daidai ne, babu kuskure a ciki. Muna gane ha? Hatta waɗanda kake ganin suna yin maganganun cewa ai hadisi ko ya inganta, suna magana akan mutawatir da ahad, wai ko ya inganta babu tabbas ɗin annabi ya faɗa. Kaga wannan ƙarya ce. In dai ya tabbata wato da silsila ta wannan mazajen, kuma duka mazajen suka zama suna da sifa ta adalci, sannan suna da sifa ta dabt, ma'ana sun ɗauko hadisin yadda yake, suna da cikakkiyar hadda, suna da adalci. Muna gane? Kuma wannan sarƙar ta isnadin ta tike tun daga mutum na farko har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da isnadi sahihi, wallahi tallahi annabi ya faɗa, wallahi ya faɗa ko ya aikata, kuma riko da wannan addini ne. Idan ka ce dole sai da hadisi mutawatir za a aiki, hadisi mutawatiri nawa ne? Jullun hadisai ba ahad ba ne, mutawatiran nawa ne? To amma me yasa mutane suke yin wannan? Mutane suna yin wannan ne dan sun san aqidar da suke akai, in dai za a ringa sata a mizanin Qur'ani da hadisi to sun san sun faɗi. To da haka bari su rushe hadisin. Kuma duk wanda ya rushe ma hadisi daga ƙarshe Qur'ani zai je ya rushe ma. Dan wannan abin da suke faɗa akan Qur'ani din suna faɗa su akan, suke faɗa akan hadisin, to suna faɗa kuma akan Qur'ani. To da haka ba yadda za a yi addini, wato aƙidun su samu gindin zama, sai sun rusa alƙur'ani, sai sun rusa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko ba za su rusu ba, dan Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da addikru, shine alqur'ani, ko mu za mu kiyaye shi. Da qur'ani da sunna Allah ne zai ba su kariya. Da haka mutum yana da wata gurbatacciyar aqida ne yake son ya kafa ta, kuma ya san in dai akwai qur'ani, in dai akwai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wautarsa da jahilcinsa da san zuciyarsa zai fito karara. Shi yasa bari yayi waɗansu maganganu wanda tun na farkon ma abin da yasa suka yi maganganun nan kafin shi kenan, tun na farkon haka suka yi. To Allah maɗaukin sarki ya san Qur'ani, wato Qur'ani da hadisi suna da isma. Mun gane? To wannan yasa Allah maɗaukin sarki Ibn al-Qayyim ya ce Allah yana da da'a mustaqilliya tasa, annabi yana da mustaqilliya tasa. Shi ake maimaita atiullaha, a maimaita kuma atiur rasul. Allah ya faɗi wannan guri biyar, ya faɗa cikin Ma'ida wa atiullaha wa atiur rasul wahdahu. Kaga nan ma ya maimaita ko? Ya maimaita gurin qul atiullaha, sai ya ce wa atiur rasul. Fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balagul mubin. Ya maimaita a cikin suratu Muhammad, suratul Qital, cewa ya ayyuhal ladina amanu atiullaha, sai ce me? Wa atiur rasul wa la tubtilu a'malakum. Sai Suratut Taghabun, wa atiullaha wa atiur rasul. Dan ma wato in ka rufe ido ka bi Allah aljanna, in ka rufe ido ka bi manzo Allah sallama aljanna. Amma al ulama wal umara wanda su ne ulul amri, to su wannan sai abin da suka faɗa ya dace da Qur'ani da sunna. Shi sa Allah ce fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun yi ja'in ja a cikin wani abu ko menene, dan Allah zaka yi ja'in ja da Allah? Akwai wanda zai ja'in ja da manzon Allah? To amma ai malami zai faɗa, ya faɗa ka faɗa. Lokacin da aka yi Quranic Convention an faɗa, mu ma mun faɗa. Muna ganewa saboda wanda suka faɗa muka faɗa suna da damar, muna da damar in sun faɗa mu faɗa, saboda suna cikin al'umara wal ulama. Don an samu wannan saɓanin ba rigima, ba tashin hankali, ba wane ya raina ni, a'a, farudduhu ila Allah war rasuli, sai ku mai da shi zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun yi imani da Allah da ranar lahira. Ba wani zai ci an rena shi ba, ko wani ya ɓata rai, ko wani abin da ya ga dama, a'a, abin da zaka yi shine a duba Qur'ani da sunna, abin ya tabbata ko bai tabbata ba. Zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Muna gane ha? To wannan gurare guda biyar, me yasa Allah yake maimaita kalmar ati'u bayan ya ce ati'u Allah wa ati'ur rasul? Dan a nuna ma cewa manzon Allah yana da da'a mustaqilli, ya tashi in ka bi shi ba za ka bata ba.
Amma bayan manzala sallallahu alaihi duk wani wali, duk wani shehi, duk wani malami, ko mutum tashi yake taɓo saman bakwai, in ya magana game da addini sai an auna da Qur'ani da hadisi. In maganarsa ta ci karo da Qur'ani da hadisi, wannan magana ta tashi daga aiki, ba ta da amfani. Shi yasa Maliku dan Anas ya ce kullu wahidin yu'khadhu min kalamihi wa yutrak illa sahiba hadha al-qabr. Duk wani wanda ka sani a duniya in banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin maganarsa akwai ta ɗauka, akwai ta mayarwa. Akwai ta ɗauka, akwai ta mayarwa. Wacce ta dace da shari'a a karɓa, wacce ba ta dace da shari'a ba fa a wurga masa kayansa, kowa yi shi. Sayyidina Abubakar ba ya ce kaka ba ta da gado ba? Da Mugira ibn Shuba da Abdullahi ibn Rawaha suka miƙe suka ce a'a, manzo Allah ya bata sudusi, kuma ya tashi daga wannan fatawar tasa ya dawo kan sudusi. To in dai sayyidina Abubakar zai faɗa a ja, to waye kuma zai faɗa ba za a ja ba? Babu shi. Ba wanda zai faɗa ba za a ja ba. To shine Allah ya ce, duk da cewa kuma kaga a wani gurin Allah baya maimaita kalmar waqi'u din. Misali, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah, sai ce wa rasulahu wala wa rasulahu wala tawallu anhu wa antum tasma'un, wa ati'u Allah wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin, wa ati'u Allah war rasul, kaga nan ma bai maimaita ba, la'allakum turhamun. Nan ma gashi qul ati'u Allah war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Shine Allah ya ce qul ga ya musu ati'u Allah war rasul, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce fa in tawallaw, idan kun juya baya, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, lalle Allah baya son mutanen da suke kafirai ne. In kaga mutum ya juya koyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya kowace iri ce, to wannan iya da ɗabi'a daga cikin ɗabi'un kafirai, ko da baka ce mai kafiri ba ne. Amma dai abin da hali ne na kafirai, su ne suke saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malam a nan ya ce fadalla ala anna mukhalafatahu fi tariqati kufrun, saba wa hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kafirci ne. Wallahu la yuhibbu man ittasafa bidhalik, Allah baya son wanda ya siffantu da saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in idda'a wa za'ama fi nafsihi annahu muhibbun lillah, ko da a ransa yana raya cewa shi mai son Allah ne, matuƙar dai yana saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah madaukin sarki baya son wannan. Wa yataqarrabu ilaihi, kuma yana kusantar Allah din, ya ce yana kusantar Allah, kuma ya ce wato yana son Allah kuma yana kusantar sa, to wannan ba zai zama daidai ba hatta yutabi ar-rasul an-nabiy al-ummiya khatamar rusuli, har sai yayi biyayya ga manzon Allah annabi Muhammad wanda yake al-ummi, cikamakon annabawa, wa rasulullahi ila jami'i thaqalaini al-jinni wal ins, wanda shine wato manzon Allah zuwa ga nauyaya guda biyu, gaba ɗayan nauyaya guda biyu su ne mutane da aljanu. Manzon Allah ya je musu da da'awa. Malam ya ce alladhi law kana al-anbiya'u bal al-mursaluna bal ulul azmi minhum fi zamanihi ma wasi'ahum illa ittiba'a. Yace da a ce annabawa gaba ɗaya, kai manzanni ma, kai manzannin ma ulul azmi, a cikin wa'annan a ce ga wani wanda zai zo zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba abin da zai kai shi aljanna sai dai bi manzan Allah. Annabawa fa, annabawa, manzanni, ulul azmi, wanda ulul azmi saboda matsayin su mace ake cewa ya koyi da su ta hanyar haƙuri, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum. Amma tare da wannan dukan su annabawa ne, manzanni ne, wato a ulul azmi ne ma da Allah ya zaɓe su su guda biyar ɗin, to da a ce za su zo a wannan zamanin na manzon sallama, ba abin da zai kai su aljanna sai biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadkhula fi ta'atihi wattiba'a shari'ati, da kuma shiga hanyar manzon Allah sallallahu alaihi da biyayya ga shari'arsa. Malam ya ce zai ƙarin bayani a daidai faɗin Allah ta'ala a cikin wannan sura aya ta 81, wa id akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikma. Muna gane ha? To Allah ta'ala shirya da mu. Sai Allah ta'ala ya ce
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني أنت السميع العليم.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. A lokacin da Yahuda suka yi alfahari da cewa su Allah yake so, su ne Allah maɗaukin sarki yake ƙauna, to sai Allah maɗaukin sarki ya gaya musu bayinsa wanda ya zaɓa. Ya ce inna Allah astafa Adam. Allah ya ce inna Allah astafa Adam. Kaga kalmar istafa ifta'ala ne daga as-safwatu, mana Allah ya zaɓi annabi Adam, sannan ya zaɓi annabi Nuhu, ya zaɓi ala Ibrahim, ya zaɓi ala Imran alal alamina, akan sauran halittu baki ɗaya. Malaman tafsiri suka ce Allah ya ce zurriyatan ba'daha min ba'd, ma'ana Allah madaukin sarki ce zurriya ce sashen ta daga sashi. Wallahu sami'un alim, Allah madaukin sarki mai ji ne, alimun masani ne. Allah ya ce idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrara. Ka ambata musu yayin da matar Imran ta kira Ubangiji tace rabbi, tace ya Ubangiji na, inni nadartu ma fi batni muharraran, ya Ubangiji ni na yi bakancan abin da ke ciki na, muharraran ya zama ‘yantacce zuwa ga yin hidima a masallaci, don haka fataqabbal minni, ya Ubangiji ka karɓa daga gare ni, innaka antas sami'ul alim, ya Ubangiji kai ɗin cikakken mai ji ne, al'alimu cikakken masani ne subhanahu wa ta'ala. To a nan malaman tafsiri suka ce Allah maɗaukin sarki ya nuna ya zaɓi annabi Adam da annabi Nuhu da sauransu. To wannan wani irin zaɓe ne? Wasu daga cikin malamai ce ya zaɓe su ta hanyar bai bar su a cikin Yahudanci ko Nasaranci ba, a'a, ya zaɓe ne su ne ta fuskar ya ba su musulunci, saboda ba ƙimar da zaka samu sama ka zama musulmi. Shi yasa zaga ta annabawa so suke zama musulmi. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina. To kaga a nan ma Annabi Ibrahim da annabi Ismail suna roƙon Allah ya bar su a matsayin musulmi. Shi yasa Annabi Yusuf ma bayan duk abin da ya gama ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-hadith, sai ya ce fatiras samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah, sai ya ce me, tawaffani musliman. Shi yasa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shi yasa ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Annabawa suna alfahari da musulunci. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a ya zaɓe su ne da annabta, saboda duk wani annabi za gani ya fito a cikin tsatson waɗannan ne. Hatta annabi sallama ai tsatsansa Annabi Ibrahim. To farkon annabin nan shine annabi Adam. Shine inna Allah astafa Adam, lalle Allah ya zaɓi annabi Adam. Muna gane ha? Wanda shine Abul bashar. Annabi Adam shine Abul bashar. Wa Nuhan, kuma Allah ya zaɓi annabi Nuhu wanda shine awwalur rusuli, shine farkon manzanni. Kuma annabi Nuhu shekarunsa na wa'azi kawai da yana gwagwarmaya yana wa'azi shine shekara 950. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun fa anjaynahu wa ashabas safinati wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Amma tare da wannan shekara 950 da ya wa'azi, fama amana ma'ahu illa qalil, ba waɗanda suka yi imani da shi sai ‘yan kaɗan. Amma yau kai in ka fara da'awa so kake a cika masallacinka, a cika unguwar, to a nan da kake ganin ka zama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Akwai magabata malaman hadisi waɗanda idan sun ga mutane da yawa, wani idan ya ga kamar waɗannan mutane da suka cika masallacin nan sun taru, to sai daina fitowa, saboda ba ma ya san riya ta shige shi, ya fi son ɗin mutum uku, huɗu zuwa bakwai. Muna gane ha? Amma yanzu ne za ga mutane a social media, malami na alfahari, ai na fi kowa followers. Ba followers ya kamata ga mutane ba, Allah ya karɓa abin da kake yi ko bai karɓa ba. In bai karɓa ba, ka bi tafarkin annabawa, in sun yi aiki roƙon Allah suke ya karɓa.
Annabi Ibrahim shi ya daga ginshikin Ka'aba, amma bayan ya gama ya ce me? Rabbana taqabbal minna. Ya Ubangiji, ka daure ka karɓa daga gare mu. Wanda daga cikin sahabbai, ana danganta magana zuwa ga Abu Darda ko Ali ibn Abi Talib, cewa wanda daga cikin su ya ce da ya san sallar da yake yi Allah ya karɓi guda ɗaya, to da ya ji daɗi. Saboda me? Saboda inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kada Allah yana karɓa ne da gurin masu jin tsoron Allah. Yanzu ɗin nan gurin dukkan mu ba wanda zai daga hannu ya ce Allah ya taɓa karɓar sallarsa sau ɗaya. Wa'azin da kake, ba wanda zai iya daga hannu ya ce Allah ya karɓi guda ɗaya, sai dai kana sa rai Allah ya karɓa. Ba shi ba abun alfahari, ba abun fariya. Muna gane ha? Sannan Allah ya ce wa ala Imran, haka iyalan Annabi Ibrahim, wa ala Ibrahim, wa ala Ibrahim. Haka Allah ya zaɓi iyalan Annabi Ibrahim, su ne Isma'il wa Ishaqa wal anbiya'u min auladihima, su ne Annabi Isma'il da Annabi Ishaq da kuma annabawan da suka fito ta tsatsansu. Wanda ya ga manzo Allah in ka bi tsatsansa zai danganta ma zuwa ga Annabi Isma'il. Muna gane ha? Inna Allah astafa Kinanata min waladi Isma'il. Haka ne ko? Wastafa Quraishan min Bani Hashim ne? A'a. Allah ya zabi a Kinana da ƴaƴan Annabi Isma'il. Sannan ya zabi Banu Hashim daga ƴaƴan Annabi daga Kinana. Ya zaɓi Quraish daga Kinana. Sannan ya zaɓi Banu Hashim daga ina? Daga Quraish. Sannan a nan kuma ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah astafa Kinanata min waladi Isma'il. Wastafa Quraishan min Kinana. Wastafa Bani Hashim min Quraishin. Wastafani min Bani Hashim. Hadisi Muslim. To sannan sai Allah madaukin sarki ce wa ala Imran. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iya daga cikin waɗanda suka biyo ta tsatsan Annabi Ibrahim shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan su ala Imran, Allah ya zaɓo jama'ar Annabi Ibrahim, qaumuhu wa atba'uhu wa man hum ala dinihi, su ne mutanensa da kuma wanda yake akan addininsa. Muna gane ha? Amma idan an yi maganar Imran, a nan ana magana ne akan Imran mahaifin Maryam, ba Imran mahaifin Annabi Isa ba. Domin tsakanin ba ana magana akan Imran mahaifin Maryam, ba Imran mahaifin Annabi Musa ba. Muna gane ha? Saboda tsakaninsu ma ya kai shekara 1000. Amma dai malamai suna cewa ya kai zamani mai tsayi. To shine abin da Allah tabaraka ta'ala yake nufi. Shi yasa a nan malam yake cewa wato Allah yana ba da labarin cewa wato ya zaɓi waɗansu gidaje. Daga cikin wannan gidajen ya zaɓi Annabi Adam. Me yasa? Saboda Annabi Adam Allah da hannunsa ya halicce shi. Sannan Allah ya busa masa rai. Sannan Allah ya ce da mala'iku su mai sujuda. Sannan Allah ya sanar da shi sunayen abubuwa, wa allama Adam al-asma'a kullaha. Sannan Allah ya zaunar da shi a aljanna, shaidan ya zo ya ruɗe shi. Allah ya fitar da shi daga aljanna saboda wata hikima. Shaidan ya zo ya ruɗe shi ya fitar da shi daga aljanna. Shaidan tun lokacin da aka ce wa Annabi Adam sujuda ya ƙi, ya yi wa Allah alƙawarin cewa sai ya ɓatar da kowa, kuma shi ne ya fara da Annabi Adam ɗin. Kuma hal alƙawari ya ce thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajidu aktharahum shakirin. Da haka da ya tashi zai ruɗa Annabi Musa sai ya ce hal zai ruɗi Annabi Adam sai ya ce hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Wannan nuna ma wata bishiya an ka zaka samu mulki, zaka samu dawwama kuma zaka samu mulki ba. Dan adam akwai son dawwama kuma akwai son mulki. Sai ga mutum ba abin da bai da shi na rayuwa amma yana son mulki. Ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara illa an takuna malakaini, wata qira'ar malikaini, aw takuna min al-khalidin. Wa qasamahuma inni lakuma lamina an-nasihin. Fadallahuma bi gurur. Falamma zaqa ash-shajarata badal lahuma sawatuhuma wa tafiqa yaksubana alayhima min waraqil janna. وناداهما ربهما ألم أنهاكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya ruɗe su yasa suka ci bishiya, da ƙarshe aka fitar da su daga aljanna. Sannan Allah ya zaɓi Annabi Nuhu, ya sanya Annabi Nuhu ya zama farkon manzanni da Allah ya turo a bayan ƙasa lokacin da ake bautatawa gumaka, lokacin ake shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. To.
Haka Allah ya zaɓi Al Imran, ala Ibrahim afwan, iyalan Annabi Ibrahim, wanda ga asalin su akwai Annabi Isma'il da Annabi Yaqub a ciki, wanda hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shine tsatsansa. To Allah ya zaɓi Ali Imran. Wannan Imran din shine walidu Maryam binti Imran, ummi Isa ibn Maryam. Mahaifin Maryam ne mahaifiyar Annabi Isa. Amma ba Imran mahaifin Annabi Musa ba, saboda tsakanin Annabi Isa da Annabi Musa wasu malaman sun ce ta kai shekara 1000, wasu ma suka ce da 80, amma wasu malaman suka ce a'a, an dai wato akwai yawa dai tsakani. To waɗannan zaɓin da Allah ya musu, Allah ya musu zaɓi ne kamar yadda wasu malaman suka faɗa, ya ba su musulunci, wasu kuma ya ba su annabta. In ya ba su musulunci ne, wannan yana nuna cewa ashe da Allah ya maka musulmi zaɓa ka yi, sai ka gode wa Allah ka dage da yin musulunci ɗin, tunda har annaba suna alfahari da wannan musulunci. Kuma babu addinin da za ka yi Allah ya karɓa sai wannan musulunci. Inna ad-dina inda Allahi al-islam. Addini a wajen Allah kawai shine musulunci. Wa man yaftagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani addini ba musulunci ba, Allah ba zai karɓa daga gare shi ba, kuma yayi asara. Wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil-islam. Duk wanda Allah ke nufin ya shirye sai ya yalwata kirjinsa ya zama ya fahimci musulunci. Kuma wannan musuluncin an cika shi tun annabi yana raye. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Shine ma'anar inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala al-alamin. Da aka ce alal alamin akan sauran halittu baki ɗaya, ana nufin akan al'ummar zamanin su. Amma mafi alkhairin al'umma ce al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan ka'idar kuntum khayra ummatin ukhrijal lin-nas. To sai Allah ya ce zurriyatan ba'daha min ba'd. Wasu malaman suka ce wannan badal ne, amma wasu malaman suka ce a'a, an mai nasaba ne alal hali, halata kaunihim zurriyatan ba'daha min ba'd, suna masu halin kasancewa zurriya ce wanda sashen su daga sashi yake. Wallahu sami'un alim, wato Allah wato mai ji ne kuma alimun masani ne subhanahu wataala. Allah mai ji ne kuma masani. Da haka da Allah ya ce zurriyatan ba'daha min ba'd, ma'anata fa ha'ula'il anbiya'u war rusulu, waɗannan annabawan da manzanni silsilatu tuhuri, wanda hanya ce sarƙa ce ta tsarki, mutawasila fil ikhlasi lillahi wa tauhidihi wal amalu bi wahyi. Ma'ana ta yadda aka suka zama zurriya ɗaya shine ta hanyar wato tauhidin su. Dama su annaba ibnul allat ne, wato ƴan uba ne su. Ma'ana me ake nufi da ƴan uba? Ana nufin wato aqidar su ɗaya ce su annabawa, shari'ar su ce ta bambanta, amma aqidar annabawa duk tauhidin su iri ɗaya ne. Muna ganewa? Da kuma yin aiki da shari'ar Allah duka suna yi. Shine ma'anar zurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un alim. Sai Allah ya ce idh qalat imra'atu Imran. To wancan ahli Imran da aka ce shine mahaifin Maryam. Muna ganewa? To bayan ya rasu kamar yadda malamai suka faɗa, to shine mahaifiyar ya bar mahaifiyar Maryam da cikinta. Da ya bar mahaifiyar Maryam da cikinta, ita kuma mahaifiyar Maryam burinta shine ta samu ɗan da zai ringa hidima a masallaci. Da haka hidima a masallaci ba wasa bace. Kar ka ɗauka cewa shi sallah ga mu ta inda muka yi kuskure da masu kula da masallaci da ladanai sai muka ɗauka ƙasƙantattun mutane ake ba. Wanda wannan ƙima ce, ƙima ce, kiran sallah yana da ƙimarsa. Mun gane wannan? Hidima a masallaci, wata mata tana kula da masallaci sai ta rasu. Ba a gaya manzon Allah ba sai washe gari. Manzon Allah ya faɗa, ya ce me yasa ba a gaya mai ba ya fito. Muna gane? Wato daraja ce a ganka kana kula da masallaci, shi isa take burin ɗanta. Yanzu kamar in a karatun boko ne ka ji kana son ɗanka ya zama likita, ya zama injiniya, ya zama lawyer. A duniyance haka mutum zai ringa gani. To duk wannan mai hidiman masallaci ya fi su. Ya fi su. Saboda masallaci ba ɗakin Allah ne, a nan kake hidima. Ɗakin Allah ne, a nan kake hidima. Lala mun gano wannan? Masallacin na fa Allah ya ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. A cikin sa akwai mazaje da suke son su tsarkaka.
Allah ko yana son masu tsarkaka. Ka gyara masallacin, ka kula da shi. To shine tace inni nadartu id qalat imra'atu Imran, a yayin da matan Imran ta faɗa lokacin da take da ciki, tace rabbi, ya Ubangiji na, inni nadartu laka ma fi batni muharrara, ya Ubangiji, na yi maka bakancan abin da ke ciki na ya zama ‘yantacce, atiqan min kulli shuglin illa khidmata almasjid. Na ‘yanta shi daga kowace irin hidima, ba abin da zai sai hidiman masallaci. Kullum abin da nake so a gan shi a masallaci, haka nake so ya Allah. Kuma haka na ma alƙawari, in na haife shi haka ɗan nawa zai yi. Da ta wannan bakancan sai ta roƙi Allah. Kuma kaga bayan Allah na gari, in sun yi wani abu na ibada sai su roƙi Allah. Sai ta ce fa taqabbal minni, ya Ubangiji, ka karɓi wannan bakancan nawa daga gare ni. Sai ya ce innaka antas samiul alim, ya Allah, kai ne cikakken mai ji, domin kana jin abin da ke cikin sammai da ƙasai, kana jin abin da ke faruwa ko ina, al-alim, sannan kuma mai cikakken sani dan ka san komai. To wannan shine alƙawarin da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala take son ɗan ce zama haka. To kai ƴaƴanka me kake so su zama, me ka tsara musu? Dole ɗanka ka tsara mai wani abu. Wani ka tsara mai ya haddace alƙur'ani, wani ka tsara mai ya zama ɗan kasuwa, wani ka tsara mai ya zama kaza, wani ka tsara mai ya zama kaza. Ba haka ake ƙyale yara ba. Wai bature ma ya ce an idle man is a devil workshop. Wai idan ka ƙyale yaron ka ba komai, shedan shi zai zo mai jagoranci. Shedan ne zai mai jagoranci. Dole ka sa ɗanka a hanyar da kake so ya zama. To kaga dai ita abin da ta yi wa ɗanta, abin da ta yi wa ɗanta kenan. To kai kuma me ka tsara wa ɗanka za ka yi masa? Muna gane ha? Sai Allah ta'ala ya ce
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت، والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
To ana nan bayan imra'atu Imran ta yi wannan bakance ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga abin da ake jira shine a ga ranar da za a cika wannan bakance ne. To sai ga baiwar Allah nan ta haihu. Saboda iya tunaninta shine za ta haifi ɗa namiji dan ya zo masallaci yana hidima. Allah ce falamma wada'atha, yayin da ta haife wannan cikin, ta haife wannan yarinya, da ta ga cewa ta samu ƴa mace, qalat, sai ta ce, da haka sai ta ce inni wada'tuha untha, ya Ubangiji, ni na ajiye ta, na haife ta, amma mace ce. A dai lokacin da take sa ran za ta sami mai ɗa namiji, sai ta ce ya Ubangiji, na haife ta amma mace ce. Amma sai ta ce Allahu wallahu a'lamu bima wada'at, Allah maɗaukin sarki shine mafi sanin wato abin da ta haifa. Muna gane ha? Allah shine mafi sanin abin da ta haifa. Amma in mun kalli wata ƙira'ar mutawatira, yadda aya take shine wallahu a'lamu bima wada'tu, Allah shine mafi sanin abin da na haifa. Nan kuma ita waccan ƙira'ar ita kuma wallahu a'lamu bima wada'at, Allah shine mafi sanin abin da ta haifa. Amma a waccan ƙira'ar mutawatira ita ma sai zama ita ce take ba da labarin wallahu a'lamu bima wada'tu, Allah shine mafi sanin abin da na haifa, wa laysa dhakaru kal untha, amma namiji ba daidai yake da mace ba. Ma'ana tunda wannan aikin maza namiji ne ya kamata a yi, amma ni kuma gashi na haifi mace. Muna gane ha? To ita kanta wannan maganar waɗansu mutane, waɗansu malaman tafsiri suka ce ita ce ta faɗa ta ce wa laysa dhakaru kal untha. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, Allah ne ya faɗa ya ce wa laysa dhakaru kal untha. Muna gane ha? Ya tamilu an yakuna min kalamillah, zai iya yiwa a ce Allah ne ya faɗa, ai laysa dhakaru kal untha, namiji laysa dhakaru alladhi talafti, namijin da kika nema har kika bakance a kansa to bai zama kal untha kamar mace ba, allati wahabtu laki, wanda na baki. Aw yakuna min kalamiha, ko kuma ya zama wannan maganar ita ta faɗa, Wa laysa adh-dhakaru alladhi aradtu lil khidmati kal untha fi dhalika. Ya Allah, namijin da na nema dan yi wannan hidiman masallaci ba kamar mace yake ba a cikin wannan ayyukan. Namiji zai fi dacewa da aikin. Li'anna al-unsa la tasluhu lima yasluhu lahu adh-dhakaru min khidmati baitil maqdis. Namiji zai iya wato hidima a masallaci, amma mace ba za ta iya yi ba. Muna gane? Saboda abin da ke samun ta na al'ada da kuma kiyaye kanta daga tabarruji, da kuma za ta iya haihuwa ita ma wata ta sami 'ya'ya. Sai nake ganin hidimar masallacin ba da yadda dace ba. Muna gane ha? To daga nan sai ta ce wa inni sammaituha Maryam. Ya Ubangiji, na sa mata suna Maryama. Wa inni u'iduha bika. Ya Ubangiji, ina neman tsarin ka akanta wa zurriyataha da zurriyata min ash-shaytanir rajim, daga shaytan wanda yake rajim, jefaffe, la'ananne daga rahmar Allah. Malamai suna kafa hujja da wannan gaba. Ran da aka haifi Maryam tace wa inni sammaituha Maryam. To malamai suna kafa hujja da wannan cewa duk da shar'u man qablana ne, to shari'ar mu ta tabbatar da shi. Ya halatta a haifan ma yaro yau ka sa mai suna yau. Ya halatta. Kuma wannan ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, domin an haifo wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce wulida li al-laila waladun sammaituhu bismi abi Ibrahim. Yace a daren jiya an haifan mun da, a cikin dare an haifan mun da, amma na sa mai sunan babana Annabi Ibrahim. Wannan kaga yana cikin Bukhari da Muslim. Haka ya tabbata Anas dan Malik lokacin da mahaifiyarsa ta haifi ɗa, aka bashi wannan yaron, ya zo gurin manzon sallama ya mai tahnika. Mai tahnika shine a samu dabino a dan tattauna ruwan da dabinan da yawunsa sai a sa wa yaron a baki, shine tahnika. Idan an sa wannan yaron a baki, to sannan sai a sa mai suna. Kai ake so kai wa ɗanka, amma in kana da wani malami da kake ganin mai tsoron Allah, kana neman albarkarsa, babu laifi in kai masa, kamar yadda aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan yaron ya masa, kuma ya sa mai suna Abdullahi. Sai da aka samu a tsatsan yaron nan yara guda tara wanda dukan su mahaddata Alqur'ani, saboda albarkar addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ya inganta a cikin Bukhari, wani mutum ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an haifan mun ɗa da daddare, da me zan sa mai suna? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sammibnak Abdurrahman, ka sa wa ɗanka suna Abdurrahman. Kaga wannan da hadisi ne da suke nuna ya halatta ran da aka haifa ɗa a sa mai suna. To amma ga hadisin Samura ibn Jundub, wanda hadisi ne sahihi a cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowanne yaro da aka haifa yana jingine da hakikarsa da za a yanka masa ranar 7 ga wata, a sa mai suna kuma a mai aski. Za a yanka hakika ranar 7 ga wata, za a sa mai suna ranar 7 ga wata, za a yi masa aski ranar 7 ga wata. Muna gane ha? Da haka malamai suka ce in ka sa ranar 1 ga wata yayi, in ma ka bar shi kuma zuwa ranar 7 ga wata shi ma yayi. Na mun gane? Shine wa inni sammaituha Maryam wa inni u'iduha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. To wannan addu'ar da matan Imran ta yi, sai da ta bi ƴaƴan Maryam, sai da ta bi har Annabi Isa. Domin ya inganta hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, hadisin Bukhari da Muslim, ya ce duk wani annabi, a sorry, duk wani yaro da za a haifa sai shaidan ya shafe shi. A lokacin da shaidan zai shafi wannan yaron, to a lokacin za ga yaron yana ya kwallara kuka da aka haife shi. Muna gane ha? Za ka ji yaro ya yi kuka, to wannan shaidan ne ya shafe shi. Illa Maryama wabnataha, sai dai Maryam wabnaha da ɗanta. Illa Maryama wabnaha, sai dai Maryam da ɗanta, shine Annabi Isa, su wannan bai taɓa su ba. Mun gane? Su wannan bai taɓa su ba. Amma duk wani wanda za a haifa za ga ya faɗa cikin wannan yanayi. Shi yasa idan mun kalli hadisin da ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad, sannan Ibn Jarir ne Tabari ya ambace shi a cikin tafsirinsa, yake cewa duk wani ɗan adam da ka sani sai shaidan ya tsunkune shi a kwiɓinsa, zai tsunkune shi da ɗan yatsansa, banda Isa ɗan Maryam. Domin shaidan ya je zai tsunkune shi, aka sa hijabi tsakaninsa da shaidan, da haka shaidan sai ciki hijabi, amma bai ciki jikin Annabi Isa ɗan Maryam ba.
Da ƙarshe wannan abin da yake nunawa, ɗanka tun yana ciki zaka ringa mai addu'a. Kai ko baka yi aure ba, ringe wa kanka addu'a da matar da zaka aura da ƴaƴan da zaka aura da zaka haifa. Dukkanin ga addu'a sai Allah ya baka nagari kai murna da su. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Ai wannan ba a samu ba ake roƙon zurriya tayyiba. Da Allah mun gane wannan? To abin da na faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.